الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗaukacin jama'a musulmi kallara a wannan wuri a haraba Sarkin Kabin Yabo a wannan gari na Yabo, jihar Sokoto, tarayyar Najeriya, a wannan yini na yau, yini na 23 ga watan Shawwal, hijira 1447, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatancin 11 ga watan 4, shekara miladiya 2026. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa, ƙarƙashin kwamitin da'awa wanda Sheikh Abubakar Ladan Mai Idgami ke jagoranci, Allah subhanahu wa ta'ala albarkaci iso wannan kwamiti da jagorancin jiha a wannan gari na Yabo, a headquarter local government ta Yabo, fada ƙofar gidan Sarkin Kabin Yabo, Alhaji Muhammadu Sani Bello. Allah albarkaci rayuwa. Muna sane cewa ba daɗewa ba a ɓangaren uwayen ƙasa, mai alfarma Sarkin Musulmi, bisa ga amincewa gwamnatin jihar Sokoto, an naɗa sarakuna a irin wannan madu'ai, a irin waɗannan garuruwa na uwayen ƙasa wanda Yabo na ciki. Alhaji Muhammadu Sani Bello shine wanda Allah ya ba wannan jagoranci. Bisa ga haka ne wannan kwamiti ya taho taya shi murna da fata alkhairi, wanda wannan ya gudana insha Allahu. Yanzu kuma abin da ke gabanmu shine gabatar da wa'azi na fata alkhairi da taya murna da addu'o'i da za su biyo baya insha Allahu. Muna masu marhabin da maraba ga ɗaukacin duk waɗanda ke a wannan wuri. Jagoranci wannan tafiya ƙarƙashin shugaban malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, akwai Sheikh Abubakar Ladan Mai Idgami wanda ke jagorancin kwamitin da'awa. Cikin manyan malamanmu akwai Malam Abubakar Umar Marafa Silame, akwai Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, akwai sakataren majalisar malamai Dr. Abdullahi Yunusa. Muna da shugabanni na nan Yabo Local Government, muna da malamai da 'yan uwa tahiya wannan ƙungiya daga Bodinga Local Government, Shagari Local Government da kewaye duka dai an halarta wannan fada ta Sarkin Kabin Yabo insha Allah. Allah albarkaci rayuwa. Hatta 'yan agaji, social media, duk ana a wannan aiki na alkhairi da ya haɗa mu a wannan fada ta Sarkin Kabin Yabo, kamar yadda na ambata a wannan yini na yau na 23 ga watan Shawwal, kwatancin 11 ga watan 4 da muke a wannan wuri. Allah albarkaci rayuwa. Ziyara ta girmamawa da fata alkhairi ta gudana zuwa ga shi Sarkin Kabin Yabo. Yanzu kuma muna a fagen wa'azi ga abin da za mu saurara insha Allahu. Allah ya muna jagora. Ga gabatar da wannan wa'azi, zan yi amfani da wannan dama kamar da ke a cikin tsarin waɗanda za su biyo ɓangaren malamai da alarammomi insha Allahu. Ina mai gabatar da cikin matasan malamanmu, Malam Kamisu Muhammad Fakon Idi daga Sokoto, wanda shine insha Allahu za mu fara sauraren wa'azinsa tare da Alarama Ukasha Usman. Jeri na alaramomi suna nan tare da mu domin ba da tasu gudunmuwa. Social media suna aikinsu, 'yan agaji su ne kan gaba ga tsare-tsare yadda abubuwa za su gudana. To Allah ya kama muna ya shige muna gaba. Alarama Ukasha Usman, sai ka taso ma mimbari.
Sannan Malam Kamisu Muhammad Fakon Idi daga Sokoto shine wanda insha Allahu za mu fara sauraren wa'azinsa a wannan haɗuwa da ta haɗa mu insha Allahu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan gida mai albarka inda muka haɗu a nan gidan mai girma Sarkin Kabin Yabo da 'yan uwa 'yan ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna don yin nasiha a wannan al'umma na wannan gari na Yabo. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa muna albarka baki ɗaya. Alaramma, ni almajirin malamai, an gayyace ni, an ce in zo in fara buɗe wannan majalisi mai albarka kafin a gayyato manya-manyan malumma. To ina ganin alaramma aya guda ko biyu za a karanta, sai mu ɗan yi bayani, mu koma mu zauna, malamai su zo su ɗora. Muna addu'a Allah ya sa mu rayuwar mu albarka. Allah madaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo za a yi masa mubaya'a, ana son a bi shi a goya masa baya don wannan addini ya ci gaba, a nisanci haɗa mashirka da kuma abubuwa na sabon Allah. To sai Allah ya sa wasu sharuɗa a cikin wannan mubaya'a ta ɓangaren maza da ɓangaren mata. To Allah rama, ayan nan da aka yi bayani na mubaya'an mata, suna muke son a karanta muna ayar, sai mu fassara, sai mu koma mu zauna. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Na'am. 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 Allah maɗaukakin sarki a wannan aya da Allah ya karanta, Allah yana cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai daraja. Malamai suka ce duk annabawan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko, Allah yana kiransu da sunayensu, amma annabi sallallahu alaihi wasallam saboda daraja da matsayi da karramawa, Allah bai kira shi da suna ne annabi ba, sai dai ya bashi matsayin annabi ko kuma ya bashi wani suna mai daraja maimakon ya waɗi suna ne Muhammad. To a wannan aya tana daga cikin sunayen da Allah ya karrama manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Sai Allah madaukakin sarki yake ce mai iza ja'aka almu'minati, idan mata mu'minai suka zo wajenka, yubayi'inaka, suna son su goya maka baya, su jefa maka ƙuri'a, su baka goyon baya akan wannan addini, to ka kawo musu wasu sharuɗa ga sunan guda shidda. Waɗannan sharuɗa sai matan sun cika sharuɗan, sannan kai kuma ka yi musu alƙawalin abubuwa guda biyu, in aka haɗa sun zamo takwas. Allah madaukakin sarki ya ce matan muminai idan sun zo za su yi maka mubaya'a, ya kai shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kada ka amshi mubaya'a su sai an haɗa waɗannan sharuɗa. Kenan yana nunawa mata muminai suna iya su zo su ba da goyon baya ga shugaba, amma yadda suka zo har wasunsu suka miƙe hannu za su ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce inna la nusafihu ala nisa, mu ba mu ba da hannu ga mata. Don haka kuskure ne a ga mutum wuzgegen ƙato ya gaisa da mace budurwa, har irin gaisuwa ga na Larabawa, gaisuwar mu'anaka, a hada wuya da wuya a rungumi kafaɗa. Ba a haka nan a musulunci, ba wayewa ce ba, sabon Allah ne. Ba a gaisuwa hannu da hannu da mace wadda an zu muharrama. Mafi yawa nan sun haka sun waye, za a ga gaba ɗaya an zo ana taro ana ba da hannu, an haka ga mata, har dai in ya ga tana da sililin hanci da katon lego, sai haka ɗaya ba ta hannu sun lale, sai a yi kabbara ko a yi kuwa ko a yi tabi. To ba a haka nan ga addini, ba a gaisuwa hannu da mace sai matakka. Wannan kaga ya halarta tun da koya maka yanka ne, amma dai wadda ba matakka ba ka bata hannu, Annabi ya ce ba mu musafaha da mata. To mubaya da da'awa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sharuɗa. Sharadi na farko, ala alla yushrikina billahi shay'an. Na farko, su yi alƙawali akan ba za su haɗa Allah da kowa ba a wajen bauta. Wannan nan na babbar tahiya take. Duk da ake son ka bi shugaba, idan shugaban nan yana da jin tsoron Allah, to wajibi ne shugaban nan ya faɗa ma ba a haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Bauta ibada ce ta Allah ke ɓaɓɓa, to ba a wa kowa ita sai Allah maɗaukakin sarki. Idan mutum ya haɗa Allah da wani a wajen aiki ko a wajen magana, ya yi shirka, Allah ya yi alkawali bai yahi mai. Allah yana cewa innahu man yushrik billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواهم جهنم وما للظالمين من أنصار.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billah, lalle tabbas ku sani duk wanda yayi shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Haƙiƙa tabbas Allah ya haramta masa aljanna, babu shi babu aljanna. Malamai suka ce ko haka dai aka tsaya yayi, amma sai aka ce wa ma'awahun nar, makomarsa wuta, don a nuna ma cewa lallai dan wuta ne na har abada. Sai Allah ce wa malil zalimin min ansar, kafirai ba su da wani mai taimako a tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, mu sani shirka tana da hadari sosai. Babban hadarin shirka, idan bawa ya aikata ta ya mutu yana yi, Allah ba zai gafarta masa ba. Ga aya Alqur'ani Allah ya kawo. Wata aya Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wa man yushrik billahi.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, lalle dahir Allah, la yaghfiru, baya yahewa, an yushraka bihi, ay shirka da shi. Don haka kowa ya ƙoƙari ya hadu da Allah bai shirka. Kuma shirka, Imamun Nawawi ya kawo bayanin cewa shirka tana da ɓoyewa cikin al'umma, yadda kasan tururuwa tana ɓoyewa ƙarƙashin walalen dutse a cikin duhun dare. Yanzu ko dai wanga duhun dare da muke ciki babu ilatirin dinga, a ce ka ɗauko tururuwa sai ta yi ma wuya ɗaukowa. To shirka ta hita ɓoyewa. To Allah ya ce lalle bai gafarta wanda ya shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana yafe abin da bai kai shirka ba shi ma ga wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, faqad dalla dalalan mubina, haƙiƙa ya ɓace ɓacewa bayyananna. Allah ya kare mu. To sai aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharadi ya gaya ma mata mu'minai su yi alƙawari ba su yin shirka. Kuma shirka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk aka yi ta gaba gare sa yana hanawa. Wani mutum yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune, a yake ce ma wasu qumu nastaghisu bi rasulillah, ku tashi mu nemi agaji da manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ke tsaye ce la yustaghathu bi inna ma yustaghasu billah, ba a neman agaji gare ni, ana neman agaji ga Allah madaukakin sarki. Don haka shirka hadari gare ta. Abdullahi dan Mas'ud, Allah shaida da shi, yana cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zamu inda Allah, wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah? Qala, sai ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shine ya halicce ka, shirka kenan. Sai qultu summa ayyu, ni sake tambaya ce sannan ni? Qala, sai ce an tuzaniya bi halilati jarika, babban zunubi na biyu shine ka yi zina da matan makwabcinka, wanda shi ake yayi yanzu. Mafi yawa za ka ga matan aure Allah ya jarabe su da shiga talalabiyar, ko kuma mu ce shedan ya doke su, sun shiga talalabiya na yin zina suna matan aure. Yanzu ko sati 2 bai waru ba, wata mata aure aka kama tana zina. Lokacin da wanda ke yin zina da ita yana saman jikinta, Allah ya masa rasuwa. Mata auren yana zina da ita, Allah ya masa rasuwa. Sai ta ɗunguje shi, sai ta caji aljihunsa. Da ta caji aljihunsa gaba ɗaya, sai ta hito tana sauri ta kama Napep ta tsere, sai ta manta da wayarta. Ta dawo ɗaukar wayar, su ko masu hutal sun zo su gyara ɗaki su biɗi kwastoma kaskantacce na biyu. Sai suka cimma mutum ya mutu, gashi nan kwance, ga mashin ɗinsa gehe. Ita kuma sai ga ta shigo ɗaukar waya, tana shigowa sai dai aka kama ta. Ana kama ta sai aka ba ma'aikata ita. Daidai wannan lokaci mu ba mu san abin da ya faru. Mijinta yana sallah tare da mu, sallar subahi. An yi sallah, ya ce malam akwai matsala, wance ta ce min za ta yi gida, har yanzu bata dawo ba, har ga sai ya ta waye. Yana ta kuka, yana shiga damuwa. Can ce ka yi hankuri, insha Allah yayi, tunda ka buga waya ka ce ba a samu, to insha Allah dai duk yadda Allah ya yi ba a kila rana ba ta waduwa za ka ga matarka. Na ɗaya mai barazana irin ta da kura ta mallamai don yan kwanta samai da hankali. Ko minti 20 bai yi ba, sai ga motocin ma'aikata sun gangaro, sun gangaro. Ina tsaye kusa ga Cabe muna magana da shi. Ana kawo daidai inda yake, sai dai aka nuna shi. Ni sai ni baya da baya. Ni ce yan sanda me faru? Suka ce a wajen wannan bawan Allah shi muka taho. Sai dai an ka sauke gilas, ana sauke gilas sai dai ya ga matarsa. Sai dai aka tambaye shi ka santa? Sai ce eh, matata ce. Ya ce to an kama ta hutal, wani na zina da ita tana mata aure, Allah madaukakin sarki ya yi masa rasuwa. Inna lillahi.
wa inna ilaihi raji'un. Hadhihi musiba laysa lana illa an naqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, sai dai aka ce to abin da yasa ta ce tana da miji, shi na muka zo mu tayi da kai. Sai ce eh, tana da miji a da, a da, a da tana da miji, amma yanzu kai liman ka zamo shaidu da duk wanda annan ba matata ta ba, na sake ta, na yi mata saki 150. Saboda rikicewa da gigicewa, lice kai uku akai, ba a wuce uku, cikin uku ma ka yi sabo, amma dai ka yi daidai. Aka kama aka wuce da ita. To wannan kun ga musiba ce, zina da mata aure. Akwai wani ma'aikaci da yake kanta, yana zuwa yana gaya mana cewa in an kama mata aka zo za a yi musu hukunci, ko a amshe su beli, ko a sake su, ko su kama hanya a kai su kotu a yi musu hukunci, sai a ce ta kawo magayishinta wanda zai sa a amshe ta ta hita. A wajen kawo magayishin, sai dai ta ɗauki waya sai ta kira mijinta. Ana bugawa sai a ce ta ce ina police station wuri kaza, ka zo ka amshe ni, an kama ni. Shikenan ana zuwa sai ɗaya ya ga mata ta ce nan wurin, sai ya sake ta ya tafiya. Wani ya amsa ya saki matar ya ba da kuɗi, wani ya ƙi saki, wani ya ba da kuɗi, ga sunan dai daban-daban. To shi ma'aikacin ya tambayi da ya ce malam, irin yan kuɗin da muka ɗan amsa kayan a sake, saboda mu ba mu saki sai an samu wanda zai garanto sannan mu saki mace. Musibobi jama'a sun yi mana yawa. Babban zunubi na biyu shine yin zina da mata aure. Yin zina da mata aure ya zama mana ruwan dare. Da yawa ana kama matattaki, ba a sanin matan aure ne, sai an zo ana bincike a cin musu suna zina. Jiya wallahi wani ɗalibi yake gaya mini, ya ce sun kama wata mata tsohuwa shekara kusan 40 da wani abu, sun haka mata tana zina, suka kamo ta suka ce ta buga wa mijinta waya. Mijin na tahowa sai ɗaya wa 'yan sanda waya, ya yi wa 'yan sanda faɗa, ya za a kama matar a ce wai an kama ta tana laihi? Wallahi wance ba ta laihi. Sai dai ma'aikatan sun kai tsaye suna kallon sun haka ina wani ƙaramin mazuri na. Sai kai bawan Allah, kaga wanda mun kama da ita nan, kai mi mu kuna yi? Sai ya shiru, ya ce kai magana ko mu ke kamari. Sai wani ce lalle lalata suke yi. Ce to kaga to kai mu da faɗa da kai da su duk a kulle, a kulle. To irin waɗannan bala'uka jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayanin su cewa zina da mata aure babban bala'i ne. Sai abu na uku shine an taqtula waladaka khashyata an ya'kula ma'aka, ka kashe ɗanka domin tsoron kada ya ci abincinka. Wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, sai Allah ya kawo aya ya gaskanta ta. Allah yana cewa wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك.
ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
يضاعف له العذاب يوم القيامة.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Musibobi da suka yi muna yawa yanzu, an kai matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki jarabar da ya yi muna a wannan ƙasa, waɗanda suke yin zina sai su haihi 'ya'ya, idan suka haihi 'ya'ya sai su watsa su cikin al'umma, sai a rasa uwayensu. Wani bawan Allah na ba da labari a cikin abin da ya faru, ya ɗauko wasu fasinjojin mata guda uku, guda biyu lokaci guda ya ɗauko su, guda kuma ita kaɗai ya ɗauko. Lokacin da suka kai magangama za su jiɗa, sai su biyu ɗin suka jiɗa, sai aka bar mace guda. Ashe mace guda ɗin da aka buɗe mata boot, ta aje watan jikka guda biyu, jikka guda akwai kaya, jikka guda akwai jariri wanda ta haifa. Da ta zo za ta jiɗa daidai inda za a saukar da ita, sai dai ta ce ma direba ya buɗe boot. To irin motar nan da aka buɗewa da can ciki, yana buɗewa ya yi bul ɗin nan, gambu ya boot ya buɗe, sai ta ɗauko jikka wadda take da kaya, sai ta bar jikkar da adda jariri ciki. Ya sa giya sai ya ji kukan jariri, yana buɗewa sai ya ga ƙaramin jariri, sai ya zo da shi police station. Ya ce to DPO, akwai matsala, na ɗauko fasinja ta bar min jariri, don Allah ya raba ni da shi. DPO ya ce ba a raba ka da jaririn ga. To mu ya rabu da shi. Da ƙarshe sai aka ce a zo gidansa. Idan aka zo gidansa, a ba matar ta aje, idan sahiya ta waye za a yi cigiya, wanda duk ta san ta mance ɗanta ta zo ta karɓa. Ka ku san ba mantuwa ba ne wallahi, bari ne na an kai da gangan. To shikenan aka zo gidan matarsa, wajen mata ta aka gaya mata cewa to mijinki direba ne, ya ɗauko fasinjoji, Amma yanzu ya aje, ya ɗauko mata ta bar mai jariri cikin mota. Ki ruha masa asiri, ki aje jaririn ga har gari ya waye. Ta ce wallahi tallahi babu wani jariri, wallahi jariri ne na minahikin Allah. Lalata suka yi, son ya kai in reni ɗan shege ɗan shegiya can ga bakinta. Da ƙarshe DPO yayi yayi duk hanyoyin da ake bi ta yi hankuri, ta ce wala ba ta amsa. Sai aka ce to yanzu a je a auna. Ya aka auna a gani ɗa ne ko ba ɗa ne da aka kira likita yana aunawa, sai aka ce ai ke mijinki ko haihuwa bai yi, kuma ɗansu shidda. Sai dai ta ce a'a, wala wanga likita ba likitan ƙwarai ba. A to ai tana da likita, a zo wajen likitan ɗinta. Aka zo wajen likita ɗinta, shi ma ya auna duk ya na buga na'urori, ya kai ƙarshe ya ce ai mijinki bai haihuwa, ƙwayoyi ne na halitta ba su haihuwa. To shi hankali ne ya tashi, shi mijin sai ce kamar yaya ba ni haihuwa, ga mu ɗa shidda gare mu da ita, namiji huɗu mace biyu, a ce ban haihuwa? Sai kama hada. Sai dai aka ce a je wajen likita. Sai da aka zo likita kusan huɗu suka ba da result daidai irin likita na farko, ba ka haihuwa. Sai ce to yanzu mu dawo da case, kaza wajen tone-tone ta tono bala'i. A dawo yanzu case ɗin 'ya'yan ga nawa na? Ta ce a ita yanzu ba sai an yi bincike ba, a ba ta dai jaririn za ta ɗauka. Aka ce a ba magana yanzu ɗauka jariri na ba, yanzu abin da ake so a bincika waɗanda ɗiyan da aka jingina gare yana cishe su ya shayar da su ya yi musu sura, ɗiyan wane? Ta ce a wallahi ɗaya daina likitocin nan musu ya auna. Sai an ka haɗa ta da ma'aikata masu ba da kashi haka, sun ka ɗan kakkaɓe da tattahi lahira, ta dawo an kai mata mari nan na huska daram, ta sha kashi so, ta ce a bari za ta yi magana. Aka ce to faɗa mana ɗiyan wane? Sai ta ce to lallai idan ya tafi tuƙi na mota yana direbanci, akwai wani makwabci ne wanda suka ci abinci bayan isha'i tare, lallai shi na da ta kaɗan kira, sai su ɗan wuce ƙurya, sai su ɗan yi abubuwansu. Lallai duk dai cikunan ga guda shidda, duk dai wannan makwabcin ɗaya ne na. Kaza wajen tone-tone ta yayi suna, ya yi sai tuwahi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duk ba a faɗa mai ƴaƴa ne na ba saboda lalacewar zamani. Mijinki ya samu jarabawa ɗaukan macen da tabbar jariri, duk duniya babu wanda ya kamata ya ruwa masa asiri irinki, amma ita tona masa asiri. To wajen tona asiri sai asiri ta tono. Ya ku bayan Allah, zina bala'i ce. Babban abin da zina take tahiya da shi, tana tahiyar da kyawun huska, tana tahiyar da takaita rayuwa da kuma dawwama cikin talauci, cikin tsiya. Malamai suka ce tsiya da wasali ƙasa ta ce ci ta jaya, bala'i kenan. To duk wanda ke zina za a ga kwarjini, baha'ul wajhi, kwarjinin huska za a kwashe shi gare shi. Yanzu an kai matasa, da ƙaramin yaro matashi babu ruwa ne da mace. Za a ga muna yara sai a ga an tara mata duk gudare kuna wasan ƴan lunkai, wasan ojo ojo, wasan kaza, wasan kaza, babu ruwanka da mace. Babban laifi in ka taɓa ta, ta ba ka kashi ba ka yi mata. Amma sai ga ɗan ƙaramin yaro kwarkwada yana tsara mace. Ke gane kwana biyu ya kike, ya ke cakuleti, munafikin Allah. Ƙaramin yaro, ƙaramin yaro in ka gaife su ƙarya da mace cikin kwarkwada suna hira nawa gab cikin duhu, sai hankalin ka tashi. Saboda mi? Saboda yanzu al'umma sun bar tarbiyya ga 'yan kalle-kallen Kanawa da Hausa, Hausa, Hausa fina-finai da Sani Nuhu da Sani Danja. Allah ka shirya da al'umma mu. To Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa waɗannan da ba su yin shirka, ba su haɗa Allah da kowa wajen bauta, sannan ba su yin zina. Sai Allah ce wa man yaf'al zalika yalqa athama, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗanda abubuwa guda uku to zai haɗu da zunubi. Yudha'af lahu al'azabu yawmul qiyama, za a lillinka masa azaba ranar tashin alkiyama, wa yakhlud fihi muhana, kuma zai dawo cikin walakanci. Allah ya kare mu. To sai aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharadi ga mata, ala alla yushrikina billahi shay'an, kada su yi shirka. Sai abu na biyu sai ce wala yasriqina, kada su yi sata. Babban magana. Yanzu sata hadda special sata akwai, wallahi special sata akwai. Wani ya zo yana sallar azzuhur shi kadai, sai wasu barayi sai suka tsinkaye waya ta iPhone, sun haka takalma, sai aka ce ta ka jona ko baka da arwala, laƙe mai, laƙe mai. In yayi ruku ya ɗauka ko ni zan zo sai mu dunguza shi gaba. Shikenan kai ustazu yana ce yana kira'a, yana ce ya kame ahli sunna, yana ce yana ba da yana karatu lafiya lau, sai wani ya zo ya jona da shi ko arwala bai da, sai ya kame suka je da sahu. Can ana rukuyi ana ɗauka kowa, sai wani sheko da gudu, sai aka dunguza liman. Kaga liman nan ga takwalina, don wallahi in ni na ko dunguza ni ban ƙara ba. Waya ta na nan, ina nan ka kawon ga ka'ida ba dunguza liman, sai dai a jawo wani shi ka'ida.
Wannan ya bayana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Malam Kamisu Mamad Fakon Idi kenan. Mai wa'azinmu na farko da muka saurara tare da Rama Okasha Usman a nan fada Sarkin Kabin Yabo, jihar Sokoto, a wannan dare da wa'azi ke.